A Shaukani yake cewa ita kyauta da muke wa junanmu tana jawo mana ƙaunar juna da son juna. In ana baka kyauta, wanda yake maka kyauta, kyautar da kake masa na sa ka so shi ko da kana ƙinsa. A zuciyarka kana jin haushinsa, in ya fiye ma kyauta to sai ka so shi. Hujja anan shine akwai ruwaya daga cikin Al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari, hadisi na 594, Al-Baihaqi ya rawaito ta a cikin Sunan al-Kubra, haka Imam Ahmad a cikin Musnad juzi na 2 shafi na 405, daga Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tahadu tahabbu, manzo Allah ya ce ku yi kyauta za a so ku. In dai kuna kyauta to wannan kyautar da kuke za ta jawo muku soyayyar wanda kuke musu kyauta. Wannan hadisin duk mace ta san shi. Allah, idan ka karanto wannan hadisin a cikin mata kana cewa ta abin nan tahadu, aka ce tahabbu, ku yi kyauta a so ku. Eh, shi ake ga karanta samari ai. Eh, in za ta tura maka juma text idan kai mai hannun yan damba ne, saboda yana ta kwanin jare ta dinga tura maka hadisin tahadu tahabu, ku yi kyauta a soku. Eh, idan wata na da korafi da saurayi tana cewa ba ta aura ba, aka ce me yasa? Ce to annabi ai ya ce ku yi kyauta a soku, shi kuma baya yi, da haka shi yasa na fasa auren sa. Akwai riwayar Thabit tana Adabul Mufrad ita ma, hadisi 595, yake cewa kana Anas yaqul, Anas dan Malik ya kasance yana cewa ya baniya, Anas sai ce ya ƴan ƴaƴana ƙanana. Anas ne yake ƴaƴan shi nasiha cewa tabazalu bainakum, ku dinga yin kyauta a tsakankaninku, wanne ba wannan, wanne ba wannan, wanne ba ni, ni ba wanda ya fi kyauta an fi son shi a dangi, ko da ba shi ya fi kuɗi ba. Wa da ƙani, ƙanin ya fi kuɗi, wan bai kai ƙanin kuɗi ba amma ya fi kyauta, za ka samu komai dangin gidan shi za a na zuwa. Na je gidan kawuwa ne, to me yasa ba ku zo kun gaya min ba? To ai ka gane ai, sai a ta ai ai ai. An sai da aka zo a gaya maka ba za ka yi abin kirki ba, shi sa ba a zuwa a gaya.